Sarkin Zazzau, da kaga dogari mai baƙin riga da jan riga, mai kake tunawa? Kana tunawa da Allah? Da kaga police, kana tunawa da Allah? Da kaga soja, in kaga police, kaga soja, ba wanda kake tunawa da shi sai shugaban kasa. Idan kaga dogari ko kaga hakimi ko kaga mai gida, mai anguwa, ba wanda kake tunawa da shi sai sarki. To haka idan aka ga waɗannan waliyan, da an gansu sai ka ji an ce Allahu Akbar. To an tuna da Allah ne a cikinsu. Shi yasa Allah ma da kanshi ya sunnanta mana, idan ka gani Allah, ka yi tawassuli da shi akan biyan bukatan kai zuwa ga Allah. In kai tawassuli da shi, ba wai da shi ka yi ba, a'a, matsayin da yake da shi ga Allah, domin me? Ya ratayu da wanda ya ratayu da wanda Allah ya yarda da shi, shine Annabi Muhammadu. Ba a cin arziki? Ai ana cin arziki. To ya wanda ya ratayu da Annabi, dan ka ci arzikinsa, ka yi tawassuli da shi, ai ba da shi kai ba, ratayu da Annabi ne kai tawassuli da shi. Ai tukunya yana samun daraja, tukunya yana samun ɗaukaka, tukunya yana samun kiyayewa lokacin da aka zo za a yi abinci. In za a yi abinci sai a tawassuli da tukunya. Ko kai waye, ba kai saka cire hulanka ko mace ta cire dan kwali ta dafa abinci a hula ko kwano ko dan kwali ba. Dole sai an nemi kwano, ko ba za a nemi kwano ba? Kaga tawassuli, in an nemi kwano sannan a zo a yi tawassuli da me? Sai an nemi wuta. Sai kwanon nan ya sha wuta ba, bukatan ka zai biya. In kwanon nan bai sha wuta ba, bukatan ka ba zai biya ba. To haka ahalullahi suke. Duk wanda ya ce shi ya kama Allah, shi na Allah ne, wallahi Allah ba zai bashi ba sai ya sha wuta. Ma'anan wuta, sai ya sha azaban duniya. Wani a jarabce shi da talauci, wani a jarabce shi da makiya, wani a jarabce shi da ciwo, wani ma a jarabce shi da fitina a gidan shi. Wannan fitinan da kake ji yana sha, in dai zai zama na Allah, to shine fitinan da kwano yake sha a wajen wuta. Shikenan, ba za ka san darajar shi ba sai ran da ya mutu. Ran da ya mutu, anan za ka gane ashe wane na Allah ne, ashe wane na Allah ne. To mu muna tsanantuwa da waɗanda suka tsanantu da Allah ilaihi wasilata. Idan za ka je wurin Allah, to ka kama tsani. In baka kama tsani ba, ba za ka je gurin Allah ba. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko mace take so za ta ɗora tukunya, dole sai ta nemi wani ɗan garwashi da ya kama kafin a sa a cikin sauran garwashi. Idan aka sa garwashi guda ɗaya, sai a nemo leda. Ledan nan shi zai je ya kama shawara. To haka ahalullahi suke. To mun gode ma Allah da Allah ya mana arziki muke tsanantuwa da waɗanda ma suka tsanantu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi, ba wata aya da ta wuce ayan Allah. Shi zaman mu a nan, kar kowa ya manta, wannan wata muna cikin watan da ake kiranta Safar, ma'ana Safarul Khairi, sunan lakabin wannan watan kenan. Da wannan watan idan ya zo, kafin Shehu Ibrahim, ba a tunawa da komi a watan nan. Sai ka ji ana cewa a watan nan ana talauci, a watan nan ana fargaba, a watan nan ana ciwo. Allah Allah ake ma in watan nan ya zo ya zo ya wuce. Amma da likita ya zo, Shehu Ibrahim, sai ya warkar da mu a wannan wata. Ashe wannan wata da in kai magana sai a ce akwai larab gana. To larab ganan nan ka rasa ina ne aka samo gana. Mun dai san akwai Laraba, amma ganan ba mu san inda aka samo shi ba. Ganan nan wannan ba musulunci ba ne. Ma'ana larab gana, wato Laraba ce wacce ake ganin ana saukar da bala'i da musiba da tashin hankali duk Laraban ƙarshe na watan Safar. Wannan alkawari ne, kamar Laraban da take zuwa. Shi yasa da sai kaga in aka ce Laraban Safar ta zo, to duk tukunya a gida sai a rufe, duk takalmi sai a shigar da shi, duk kwano sai a kifa, komi sai a ce kar a bari a waje. Kuma akwai wasu sallola wanda mu nan da can tun muna yara shehi yana sunnanta ana yi, amma yanzu duk ce bani ya sa an manta da wannan. Amma har yanzu in ka je Kaula ana yi, har yanzu in ka je Fas suna yin wannan taruwa.